A da ake tambaya ta ake cewa me yafi komai daɗi a rayuwa ta duniya. Ai abin da yafi daɗi a rayuwa ta duniya ka sami mai ƙaunarka.
A rayuwa.
Ƙauna ita ce kat, amma soyayya so. Ai ni ido na idon so he na ci uwatar. Billahillazi na ci uwa he inyi ido huɗu da shi. Musamman ma ace soyayya. Yo ni soyayya duk inda na ganta ba he na kashe ta ba ko waye kai. Allah ma ku bar ma wannan magana. I wallahi ku bar ma wannan magana. Amma ƙauna, ƙauna muna nan tare da ita saboda ita 'yar amana ce. Iya wuya, iya daɗi ita ƙauna tana nan tare da kai. Amma so wai don ma rainin wayo ma wai har ma wai ace wai so wai har da wani tsuntsu wai tashi yake yi tashi ya je gidan uban wa. Eh, kun taɓa jin an ce ƙauna akwai ta tsuntsuwa ta ƙauna? Kawai haka nan a raina mutane hankali wai wani tsuntsun soyayya, tsuntsun ƙauna, waye tsuntsun soyayya. Ƙauna ba ta da tsuntsu, ita zaman kanta take da kanta. Ita in tana yinka, tana yinka har abada har duniya ta naɗe. Amma so wai ace canzawa yake launi gare, kawaiwainiya, hawainiya ne shi kala kala yake yi koma ko uwar kala kala don uban ya zo muyi gaba da gaba da shi na ci uwa tai na ci mai cin uwarsa. Ni kai ni fa ko ba ma abin da yafi bani haushi irin wai wannan soyayya. Wai ita, ai ita soyayya da kuke ganinta ita guda ɗaya ce a gidan uban wa take guda ɗaya. Ta fito fili in guda ɗaya ce in kashe ta uban kowa ya huta a daina. Eh, na faɗi.